Ba zai taɓa yiwuwa irin waɗannan hotuna su gaza sosa maka rai ba. 'Yan ciranin da ke yunƙurin tsallaka Bahar Rum ne a baya-bayan nan. Da dama sun hallaka, kuma gwamnatoci sun fuskanci ƙarin matsin lamba domin magance matsalar a wannan karan.
Mun yanke shawarar ɗaukar ƙarin matakai domin tunkarar wannan bala'i a Bahar Rum.
Babbar jami'ar Tarayyar Turai mai kula da harkokin waje yau kenan a New York, inda ta yi kiran neman goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a yaƙi da masu fatocin jama'a waɗanda ke jefa rayukan 'yanci ranin cikin haɗari.
C'est ce que pensent les autres États membres.
A Brussels kuma, Hukumar Tarayyar Turai tana shirin bayyana wata sabuwar manufa game da ƙaurar baƙi a Turai. Manufar za ta tunkari ba kawai masu fatocin 'yanci ranin ba, har ma da kawo tsari a ayyukan gano da kuma ceto 'yanci ranin a teku. Amma batun da ya fi janyo cece-kuce a manufar shi ne na rarraba 'yanci ranin daidai wa daida tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta Tarayyar Turai. Sai dai shugabannin ƙasashe kamar su Burtaniya da Holland da Denmark sun yi watsi da wani batu makamancin wannan a wani taro da suka yi a kwanan nan. Za su sake taro a Brussels a watan gobe don ci gaba da tattauna batun. Amma kafin a warware batun ta fuskar siyasa, 'yanci rani za su ci gaba da hallaka a teku.